Har ribar tafi uwar kuɗin yawa, ribar tafi uwar kuɗin yawa. Yanzu bashin da ake bin Najeriya muke nema a yafe mana, an ki yafe mana fa. An riga an biya uwar kuɗin, ribar ce har yanzu ba a biya. Uwar kuɗin an riga an biya, domin uwar kuɗin duka miliyan 500 ne aka karɓa da daloli. Tuni an riga an biya, yanzu ana bin mutane wajen biliyan kaza ko 20 da wani abu ko 30, duk na riba ne. Shi ne ake nema a yafe, aka ce ba za a yafe ba. A ƙasar muna da waɗanda za su iya karkacewa su zaro su bayar, sun ki bayarwa, sun mayar da kuɗin gwamnati ya zama na aljihunansu. To saboda kaga illar riba kenan a tsakankanin jama'a. Yanzu irin bashin da ake bin mu, idan ya ɗauki waɗansu shekaru, zai zanto har ɗanka da ke ciki kafin matarka ta haifa akwai wani kaso a kan shi na bashin da waɗansu suka ciyo wa Najeriya shekarun da suka wuce. Me ya kawo wannan? Riba. To kaga wannan shine illolin da mutane ba sa ganewa.